Ƙungiyar Sasakawa Afirka na shirin bunƙasa noma a jihar Nasarawa. Wani kamfanin ƙasar Sin zai zuba jarin maƙudan kuɗi a cikin ayyukan sarrafa kayan aikin gona a jihar Neja. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Sin ta sanar da shirin ƙarfafa samun digiri na uku a fannin aikin noma. Za ku ji mu ɗauke da rahoton yanayi da tasirin sa ga amfanin gona. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Litinin 21 ga watan Oktoba shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Rabiu Thani alif shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa a wannan rana tare da wakiliyarmu Zainab Adam Yusuf. To da fatan za a yi mana afuwar rashin kammaluwar wannan rahoto. Ƙungiyar Sasakawa Afirka da Shirin Bunƙasa Noma na Jihar Nasarawa sun sabunta yarjejeniya domin ƙarfafa ayyukan noma. Sanarwar yarjejeniyar na ɗauke ne cikin wata takarda da ke ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Moses Mongasi, ya fitar, inda ya ce haɗin gwiwar za ta ƙara haɓaka fasahar aikin noma a fannin noman zamani. Ya ce yarjejeniyar ɓangarorin biyu ta taimaka wajen haɓaka sabbin fasahohi tare da maida hankali kan harkoki da ma'aikatar malaman gona da dama. Ana sa ran wannan yunƙuri zai zama silar samar da isasshen abinci. A yarjejeniyar da ƙungiyar Sasakawa ta kai wa Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin shugabanta Dr. Makoto Kitanaka, ta ce haɗin gwiwar za ta ƙara haɓaka noman jihar da kuma bayar da gudunmawar ci gaba mai ɗorewa. A jawabinsa, Gwamna Sule ya yaba wa ƙungiyar bisa gudunmawar da take bayarwa wajen bunƙasa noman rogo da shinkafa. A baya-bayan nan ne dai ma'aikatar harkokin waje ƙasar Japan ta kafa cibiyoyin bunƙasa harkokin shinkafa da bayar da horo guda biyu a jihar ta Nasarawa. Wani kamfanin ƙasar Sin ya sanar da aniyar zuba jarin maƙudan kuɗi da ya kai sama da tiriliyan 1 a kan ayyukan noma daban-daban a jihar, wato a jihar Neja. Yayin saka hannun akan takardar yarjejeniyar, kwamishinan kasuwanci da saka jari na jihar, Alhaji Aminu Suleiman Yaya, ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da aka samu daga taron, wato daga taron dandalin tattaunawa kan haɗin gwiwar Sin da Afirka da aka gudanar kwanan nan. Ya ce wannan gagarumin ci gaba ne da zai zama abin alfahari ga al'umman jihar ta Niger, musamman a daidai lokacin da suke ƙoƙarin inganta tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga matasa aƙalla 5,000. A cewar kwamishinan jihar, ta samu jarin da ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 684, kwatankwacin naira tiriliyan 1.094 a ɓangaren masana'antu na musamman.
A nasa jawabin, sakataren gwamnatin jihar Alhaji Abubakar Usman ya ce ana sa ran aikin zai kawo sauyi ga harkar noma ta hanyar bunƙasa zamantakewa da tattalin arziki da ci gaban jihar. Labaran na zuwar muku ne daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 zangon FM. Za ku iya bibiyan mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, YouTube har ma da Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran ya kammala, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa ta kammala taronta karo na 37 a jihar Akwa Ibom da nufin bayar da gudunmawa ta fuskar fasahar zamani da za ta taimaka wajen ƙara yawan abinci da ake nomawa a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar reshen jihar ta ce za ta haɗa kai da gwamnati don ganin an rage samun abinci, wato don ganin an rage tasirin yunwa da fatarar da ake fama da ita, inda ta ce tana fatan ganin an sami abinci da za a iya fitarwa ƙasashen ƙetare baya ga wadatuwarsa a cikin gida. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Akwa Ibom, Injiniya John Yurek, ya bayyana injiniyoyin a matsayin masu matuƙar muhimmanci a fannin noma da samar da abinci. Ya ce shirin na daidai da ƙudurin gwamnan jihar kan noma da ababen more rayuwa don sanya Akwa Ibom ta zama cibiyar samar da abinci. Injiniya Yuren ya lissafa hanyoyi da dama da injiniyoyin za su bi su yi tasiri wajen samar da wadataccen abinci ta hanyar ƙera injinoni da sauran abubuwan da za su taimakawa manoman yankin. Kazalika ya ce yin amfani da shawarar da aka bayar yayin taron zai taimaka wajen saituwar lamarin noma da samar da isasshen abinci a faɗin ƙasar nan. A yau ne ƙasar Sin ta sanar da shirin ƙarfafa samun digiri na uku a fannin aikin noma, kimiyya, injiniyanci har ma da kimiyyar likitanci. Za a kuma ƙara haɓaka ci gaban shirye-shiryen digiri na uku a fannin ilimi na asali da masu tasowa da fannoni daban-daban, musamman noma da kiwo, bisa tasirin zurfafa cikakken bincike yayin ilimin digirin digirgir. Har ila yau sun yi alƙawarin gaggauta gina muhimman fannoni da ƙara haɗa kan fannoni daban-daban da lalubo sabbin hanyoyin mu'amalar ƙasa da ƙasa. A watan da ya gabata, ma'aikatar ilimi ta sanar da cewa manyan jami'o'in ƙasashen waje, musamman waɗanda suka fi mayar da hankali kan kimiyya da fannin noma da karatun injiniya, ana ƙarfafa musu gwiwa su gudanar da shirye-shirye ba da ilimi na haɗin gwiwa tare da takwarorinsu na ƙasar Sin. Ma'aikatar ta ce ƙasar na shirin tallafawa manyan injiniyoyi, wato manyan jami'o'i, wajen faɗaɗa ayyukansu na ilimi da kuma kafa manyan jami'o'in bincike da dama. To da alama da haka ne labaran Himma na wannan rana ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Ji cewa ƙungiyar Sasakawa Afirka na shirin bunƙasa noma na jihar Nasarawa. Wani kamfanin ƙasar Sin zai zuba jari maƙudan kuɗi a cikin ayyukan sarrafa kayan aikin gona na jihar Neja. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa ƙasar Sin ta sanar da shirin ƙarfafa samun digiri na uku a fannin aikin noma. To kada dai ku sha'afa, za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo wato www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook.
YouTube, TikTok, Instagram, hamma da wato Telegram. A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Zainab Adam Yusuf da ta tattara labaran da taimakon Sumayya Abdullahi. Ashiru Umar ne editan da ya tace labaran. Sunusi Abdulrahman Ɗan Talata kuma ya sada ni da ku a shafukanmu na sada zumunta. Sunana Saudat Idris Abdullahi mai harsashi nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 1:55 domin jin mu da takaitattun labarai. Sai an jima.